Shin kina ɗaya daga cikin matan da jikinsu na bushewa a lokacin sanyi? Idan kina ɗaya daga cikinsu, ki kasance tare da mu har ƙarshen wannan bidiyo, inda za mu nuna miki hanyoyin da za ki bi fatan ki zama mai laushi, taushi yadda ya kamata, kuma ya zama lafiyayyar fata kamar na sabon amarya. Ku danna wani subscribe, sannan ku danna kararrawar sanarwa domin samun sabon shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Abin fari da ya kamata ki yi shine avoid using harsh soaps. Kamar yadda kika ji ni, harsh soaps, ki daina amfani da harsh soaps. To sabulai masu ƙarfi, masu chemicals da sauransu, ke kina so ki zama fara, sannu anti fara. Bai kamata a ce kin je kina sayan harsh soaps kina amfani da su ko chemicals ya kokkona jikinki ba. A'a, kamata yayi a ce kin siya mild soap wanda zai gyara miki skin, ya gyara ki kuma ya cire colour ki ɗau mai kyau ba tare da ya kokkona ki ba. Sai the next one, using skin products with many chemicals. Skin care products nasu in kin duba ki kalla su ne 10 skin care, 20, wani ma gaban mirror shi gaba ɗaya skin care products ne. Hajiya ta, kin cakuɗa wannan, kin cakuɗa wannan, ya zo ya yi ƙarfi, ya kawo miki irritation, zai kawo miki breakout inda zai sa skin naki ba zai kyau ba, ba zai na popping ba, ba zai na glowing ba. To kin ga wannan kuma sauran chemicals ɗin na da ƙarfi inda zai kawo miki breakout, ya kawo miki ƙurarraje da dai sauransu, kuma ya sa skin naki na drying inda zai ki kalla yana sassagewa da dai sauransu. To kin ga next one na uku shine leaving hair products on skin. Akwai wanda ake kalla in su zo wai ba su da mai ko kuma man yana nisa ko wani abu, sai su ɗauki hair products su yi amfani da shi. Anti, haba, me ya faru? Ba a shafa man kai. Any product ɗin da na kai ne, kamata yayi a bar shi a kai. In zaki sa relaxer, ki tabbatar kin faɗa wa hairdresser ki ko kuma ki faɗa mata ta sa miki mai a nan kar ya taɓa skin na fuskan ki inda zai causing breakout ko kuma wani abu makamancin haka. Dan in kin yi amfani da products na hair a jikinki, zai zo ya clogging na pores ɗin da kina da shi a cikin jikinki, inda zai ƙara ɓata skin naki sosai. To bai kamata a ce kin yi shi ba. Na four kuma, not drinking enough water. Wannan mistake ɗin kowa da kowa na yi, especially lokacin sanyi. To kuma bai kamata a ce hakan ta faru ba. Saboda me yasa? Saboda ruwan seven body yana containing na ruwa ne. To ya zaki ki maintaining skin naki ya samu ki samu glowing skin shine shan ruwa, shan ruwa mai kyau. Ki tabbatar 4 liters ɗin da masana suka ƙayyadar kina samu kina sha a rana. Idan ma a yawancin lokacin sanyi ake kallon ruwa, ba a iya shan ruwa sosai akai akai. So kamata yayi kin dage kin yi ƙoƙari kina shan ruwa akai akai. Hakan zai taimaka miki wajen samun skin mai kyau kuma kina glowing da dai sauran. Avoid using expired products. Anti, bari in faɗa muku, wannan mutane da dama na yi. Za ki je ki siya products a kasuwa, ba ki duba expiring date na shi ba, ko kuma a ce kin duba kina amfani da shi kaɗan kaɗan saboda products ɗin yana da tsada kina maintaining. Kina amfani da products ɗaya kin siya kina amfani da shi shekara ɗaya, shekara 2. Anti, in ya expire ki ajiye wannan abun, ko kin siya prolong abu ba ki amfani da shi ba, ki ajiye shi, ya riga da ya ɓaci. Kada ki yi amfani da shi ki ce za ki ci kuɗin ki. A'a, no, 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 no. Wannan yana ƙara kawo miki matsala ne a skin naki inda zai na drying out skin naki kuma ya haifar miki da wata matsala babba. Sai kuma the next one, eating too many fats, fatty foods. Shine ke ne tsire, ke ne kitse, ke ne duk abubuwa mai kitse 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 dai, soye soye, fried abubuwa ke ne. A'a, in kina son skin mai kyau, kamata yayi a ce kin guji abubuwa soye soye da dai sauransu. In ma za ki yi amfani ki ci abubuwa masu mai aka yi amfani da shi healthy mai ne, ba wanda zai kawo miki cuta ko kuma makamancin haka ba. Ko gyaɗa ma da su butter su waye duka, ki tabbatar healthy one ne. Ko kuma kina ci irin abun nan minimum. Kar kina cin irin ham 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 ko wanne ham ham ham, bai kamata ba. The next one, na bakwai, shine buying expensive skincare products without knowing their quality. Anti, sannu mai kuɗi. Ai ki je kasuwa, kin kalla ƙawarki tana amfani da mango 15,000, kin je kasuwa a bani kalan manta. Ke baki san quality mai ba? Wasu expensive abubuwan fa bai da quality ko kuma bai da ƙarfi da zai gyara miki skin naki. Maybe ma wani zaki kalla zai je yana shafa man 30,000, 35,000, 50,000, 100,000. In kin zo ke da kina siyan abin nan sabulun 250 kina wanka da shi ma, maybe skin naki ya fi nata popping. To me aka yi kenan? To expensive products, it doesn't mean that Zai baki aiki yadda yake bukata. Ki tabbatar ingancin mai kafin ki siya, ko da duk da dai cewa muna abin ingantattun mai in sun fi kuɗi da dai sauransu, amma ki tabbatar ingancin shi kafin ki yi amfani da shi. Dai na takwas shine fita without sunscreen. Hajiya ta yaya zaki fita ba sunscreen? Ai ko addini ma an ce ki sa niƙabi, ko an ce ki sa niƙabi, saboda niƙabi ko kuma hijab na ɗaya daga cikin best skin care products ɗin da zaki amfani da su. In baki da shi, to ki tabbatar har yanzu skin care ki bai cika ba. To amma kuma sunscreen ɗin da an yi musamman ga na fuska, ana sayan shi wani 15, 2000, 25 hakan nan, kuɗi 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 ne. Ki je ki tabbatar kin nemi sunscreen naki mai kyau, kin siya, kuma kina amfani da shi. Hakan zai taimaka miki ya gyara skin naki, ya glowing, kuma ya kare ki daga wannan dark circles da dai sauran abubuwa, kuma zai na hana skin naki drying. In kin kwalliya hunturu za ki kalla wani abu na wannan duk zai gyara miki. Sai kuma abu na tara shine lack of proper sleep ko kuma rest. Ba kya samun hutu mai kyau. Idan kina son skin naki yayi kyau, shine hutu. Shine wasu na cewa bambanci mai kuɗi da talaka skin care abin nan ta miki ki abin ai idan kana so ka ga skin naki yana popping, kawai ki kuɗi Allah hajiya. To ba ku daga kuɗin bane fa, rest ɗin da suke yi ne shi yasa kike ganin skin nasu na popping, da kuma abincin da suke ci da kuma ruwa da suke sha akai akai. Don abincin ma maybe ke kin fi su cin abinci, don ba abinci sosai suke sha ba, amma kayan marmari da dai sauransu. Kamata yayi a ce ke ma kina cin kayan marmari, kina samun hutu, za ki kalla skin naki yayi kyau. Ba wai ki je ki siya man bleaching kina ta shashafawa kice skin naki zai popping ba, ba zai ba. Sai abu na ƙarshe shine skin infection. Idan kina da wani any skin ko kuma skin disease, kamata yayi a ce kin je kin ga likita ya duba an magance shi da wuri, ko kuma abin nan ki duk yadda zaki da ki preventing skin naki from infection, inda ba zai na drying out ko kuma ya kawo miki some irritations da dai sauransu, ko taɓo taɓo ko sabo sabo ba. Na gode, ku kasance tare da mu a wani bidiyo inda za mu kawo muku abincin da ya kamata ki ci domin ki preventing jikinki daga drying out. Abinci ne masu sauƙi. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna kararrawar sanarwa domin samun sabon shirye-shiryenmu da zarar mu ɗaura. Babba.